Iyaye da shugabanni da malama na Alƙur'ani da gwanayen Alƙur'ani da ɗalibai ɗan uwana da ke wannan waje da waɗanda suka shaida muhimmanci tare da ya ƙunshi nasabobi da dama, musamman da so a yi magana a kai, da na ɗaya da na biyu da na uku, za ka ga nasabobi ne wanda suke da matuƙar mahimmanci da ya kamata a wannan lokaci ko a wannan zamani mu dinga samun dama muna tunatar da junanmu. Da haka hakika muna yabawa da irin wannan da ake na irin waɗannan da sauransu. Biyu, kafin da jawabi, duk lokacin da ka samu kanka a irin wannan waje, a musamman a cikin garin Kano, to in ka san me kake yi, ba za ka kai da jawabi ba sai ka fara addu'a, musamman in taron ya shafi Alƙur'ani da wasu muhimman mutane wanda har yanzu dai ba mu sani ba. Mu dai a duniyar Alƙur'ani a Najeriya, Allah bai kawo mana makamantansu ba ko kuma kamansu. Muna tahowa muna mota da ni da Bani Tahir da Bani Sa'id, ba mu san ma za mu tattauna wannan abun ba. Dab da za mu shigo cikin wannan waje da ake taro, sai muka fara tattauna gidan babanmu Khalifa Isa Rabi. Duk lokacin da muka samu kan irin wannan waje, haƙƙi a kan mu makaranta Alƙur'ani, ‘ya'yan Alƙur'ani, ƙasar Alƙur'ani, da mu masa addu'a. Da haka da wannan muke addu'a da wannan uba namu, Allah ya jaddada rahma a kabarinsa, Allah ya sa abin sansa shi ne Alƙur'ani, shi ya fi so fiye da kowa da komai. Tabbatar da wannan a cikin rayuwarsa, ya zama shi abin ceto a ranar alƙiyama a garinsa. Abu na biyu, akwai malama da suka gabata irin su Sheikh Ibrahim Ramadan da sauransu da su Gwani Yahuda, wasu suna raye amma ba su da lafiya, su wanda ba za mu iya ambata ba. Muna roƙon Allah, Allah ya ba su lafiya. Amma na yi jawabi ko
Ku gyara masa.
To, so zan yi ƙoƙari na ga na taƙaita lokaci wajen gabatarwa. Launching ɗin zai zama daga ƙarshe. Idan muka samu kanmu a irin wannan majalisi ko kuma taron na Alƙur'ani, ba abin da ya kamata mu tunatar da junanmu fiye da abin da ya ko ya haɗa mu. Alhamdulillah. Na so a ce na ji wannan patient. Kuma yana da matuƙar muhimmanci duk za mu da idan ka kula shekara 25 baya, a gwagwarmaya ake ya zama a yi a haddace Alƙur'ani. To yanzu ga su Gwani babu, in ka ba su yaro cikin wata 10 kaɗan sai ka ga su mai da shi mahaddacin Alƙur'ani, wanda da idan ce maka haka zai yi ba zai yi ba. Amma ba abun mamaki ba ne, faɗin Allah ne ko ba wanda sabon Alƙur'ani ne. To da haka in ya faru ba za ka mamaki ba, kuma yana faruwa ba mamaki. To yanzu Alƙur'ani, masha Allah, karanta akwai mahaddata ne ya rage mana shi ne littafin. Kullum ina faɗa, ya baka Alƙur'ani kai sarki ne, amma wanda za ka yi girman kai ko za ka nuna wasu, wanda za ka yi kowa ka yi mu'amala da kowa. A wannan ne Alƙur'ani ka samu kanmu a kowane waje wasu mutane wanda bayan mun tafi za a koka da mu ko da gangan ko da rashin sani. Yana ɗaya daga cikin abubuwa masu ƙarfi da za su tunatar da juna. Sai wani abu guda ɗaya wanda nake so na tunatar da makaranta Alƙur'ani shine maganar gwani. Yanzu kowa ya zama gwani. Yau daga mutum ya je ya yi musabaka izu 40, izu 60, sai ka ga an fara sa masa title ɗin gwani. So wannan kuskure ne. Gwani ba haka ake naɗa shi ba. Akwai dalilai, kamar lokacin da aka naɗa mu, kamar ni an naɗa ni gwani shekara 18, 2008. Aka zo aka naɗa ni garkuwar Alƙur'ani 2009. Kaga shekara 18, shekara 17. Shi makaranci Alƙur'ani kullum a sansa da tawazu, Ba wai gaggawa ba. Za ka ga ko program ake yi ko 'yan social media da kuke yadawa, za ka ga kun sa sunan mutum, kun sa gwaniwa ne. So wannan baya cikin tsarin naɗa gwani, kuma wannan ba gwani ba ne. Idan aka yi haƙuri, lokuta za su zo, su Gwani Sadiq, su Gwani Zahir, su Gwani Misbahu, su Gwani Kabir Yakub, masha Allah, kwanaki na ga ya naɗa gwanaye. So ka jira lokacin da za a naɗa ka, lokacin da za a naɗa mu gwanaye, an gaya mana ma dalilan da yasa ake naɗa mutum gwani. Sannan duk wani mutum da ya kai malami a Najeriya na Alƙur'ani ya halatta. An ce idan aka naɗa maka gwani ma da a Maiduguri, sai an ɗauki Ƙur'ani. Ba zan ce dai a yi tsinuwa ba, a yi gargaɗi. Daga yau Gwani Habu yake gaya mana wannan. Kar a sake kiran wane da sunansa sai dai an kira sa da gwani. Daga cikin dalilan da yake sa naɗa mutum gwanaye, bayan ka karanta Alƙur'ani ka haddace, ya zama ka yi hidima ma Alƙur'anin nan, ya zama kuma baka fita daga wannan da'ira na Alƙur'ani ba. Duk abin da ake na Alƙur'ani za a ganka, za ka hidimta ma malamanka, za ka hidimta ma mutane. To da haka da wannan nake kira da Allah, makaranta Alƙur'ani, in ka haddace Alƙur'ani sunanka Hafiz, in kika haddace Alƙur'ani sunanki Hafiza, amma ke ba gwana ba ce, kai ba gwani ba ne, sai an naɗa ka. Wannan yana daga abubuwa masu mahimmanci da ya kamata mu regulating wayannan abubuwan. Ba kowa ma ya zama gwani ba, amma ka bari a bi process, a bi process da ake naɗa mutum gwani a kafin a naɗa ka. Abu na biyu shine mu'amalar ɗalibai da malamansu. Shi ma idan ka duba makarantar mu ne yanzu, za ka ga akwai a lot of lapses tsakanin malamai da makarantarsu. Allah ya saka ma mutanen Kano da alkhairi. Kusan ni karatu na a Kano na yi. Malami na na farko, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Malam Salu Abubakar, Allah ya masa rahma. Sai gidansu Gwani Hadi, gidan Gwani Dan Zanga a Gobe, sai gidansu Gwani Yahuda Hussein Umar, Allah ya gafarta ma Gwani Hussein Umar, Allah ya masa rahma. Za ka ga ba a kawai karantar da mu Alƙur'anin nan ba, an karantar da mu Alƙur'ani da hidima da girmama mutane. Malami in yana zaune ba ka iya wucewa ta gabansa sai ka cire takalmi. Wannan yana koya ma ɗalibi ƙasƙantar da kai. Ko me ka zama, za ka san eh akwai wani a gaba da kai. So ba mu ce malami kai ya gaisa na suna ne, kai hannu da ɗalibin ka, kai hira da shi, amma da yawa ɗaliban zamani suka zama tare da suka wuce gona da iri. Za ka ga daga ɗalibi ya fara hawa kujera, an fara laƙaba masa wannan gwanin, to shi kenan sai ka ga shi ma fara haɗa kafaɗa da malaminsa. So haka da wannan nake kira da Allah, makaranta Alƙur'ani, yau akwai da yawa daga cikin abokan malamanmu, wasu malamanmu ne, wallahi in mun gan su, in ba su suka miƙa mana hannu ba, ba ma miƙa musu hannu, sai dai mu kusa mu gaishe su. Wannan bai ƙara maka komai, sai dai ƙara maka daraja da kima da mutunci. So ina kira ga ɗaliban Alƙur'ani su zama mutawazi'ai kuma su zama masu hidima. Ba kawai malami ya karantar da kai Alƙur'ani babu hidima ba, a dinga hidima. Hidiman nan da ake gani tana ƙara albarka a cikin karatu. Babu mamaki mun yi karatun ɗan kaɗan, amma albarkar na da yawa. Wataƙila hidima muka riƙe, ba wani abu muka riƙe ba, hidiman muka riƙe muna ta yi. So da haka hidiman nan tana da matuƙar muhimmanci. Abu na ƙarshe shi ne shi Alƙur'ani, duk wanda ya zama makarancin Alƙur'ani ko hafizin Alƙur'ani, manufarsa ko zatansa shi ne ya koma ga Allah kuma ya dace da rahmar Ubangiji. Duk Alƙur'ani ko me ka yi da shi, in baka samu wannan ba, baka burin ka samu wannan, to Alƙur'ani ka ba zai maka amfani ba. Kuma Alƙur'ani ya gaya mana sabab da ya sa mutane za su shiga aljanna ba shi da wata wahala. Tilka daru akhiratu naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ardi. Mutane su zama mutawazi'ai a rayuwa, kada ka wuce bango, kada ka yi ɗagawa, kada ka sa riya wajen karatun Alƙur'ani. Kai karatu domin Allah. In ka karanta shi, duk ihun da za a maka, duk kabbaran da za a maka, kai ya canja maka capacity da kake da shi. Kada ka dinga ɗaukar kanka ka rena mutane dan Allah ya baka zaƙin murya ko ya baka shahara ko ya baka wani kaza da dai sauransu. Idan za mu koma tarihin baya na makaranta Alƙur'ani shekara 25 zuwa 30, yau muke tattauna musabaka da aka yi. Kai za ka ga kai in ana maganar ma Gwaraza ko makaranta Alƙur'ani, za ka ga kai dan aike ne a cikin tarihin masu Alƙur'ani. Amma lokaci ne da zai zo da social media da abubuwa, za a haska ka, a posta ka. Amma akwai mutanen da in kana jin tarihin su, wasu suna raye, wasu ba sa raye. Misali irin su Hamis Ibrahim Balarabe, su ga Awwal ɗan Kura yana nan, ire-iren su za mu ɗauko su a gaya maka wasu baiwa da Allah ya musu, za ka yi mamaki. Su wani Miftahu, ga su nan makamantan su da yawa, wasu suna Kano, wasu suna wajen Kano. To za ka da Allah ina kira a yi ƙoƙari idan an ka haddace Alƙur'ani, ana ganin ka da Alƙur'ani tattare da kai, mu'amalanka a ga Alƙur'ani ce, malaman ka su zama malaman ka. Duk yadda malami zai zama ya sake da kai, to kar ka sauka akan wannan layin wajen girmama sa. Malamin ka malamin ka ne, domin yana tasiri. Wallahi ina gaya muku, a cikin karatun Alƙur'ani. Su wani Kabiru Yakub, ga sunan maluman maluman ku ne. Har yanzu in muka gan su girmama su muke yi. Su gwani Yahuza, gwani ɗan Zarka yayin mu ne, amma har yanzu in muka gan su turkusawa muke mu gaishe su. To wataƙila shi sa albarkar take gaba. Daga ƙarshe, yin wannan taruka muna addu'a Allah ya ci gaba da maimaita mana, ta maimaita mana, mu dinga halatta, domin babu wani taro da za a gayyace ka mafi girma, mafi daraja da wuce wannan taro na Alƙur'ani. Wannan abu da ake so a yi initiating, zan iya cewa Addikr Hakim Foundation wataƙila ma satan amsa suka samu a wajen mu. Masha Allah, muna gina, ina gini a Jos, ina gina wani gida. So da gaske akwai conference da nake ginawa, sai Dr. Yahuda Hussein Umar da na Dr. Bismillah, Dr. Yahuda Hussein Umar da Bani Saleh, sai suka da muka shigo da Gwani Hadi, sai suka ce ya kamata wajen nan a yi studio na Alƙur'ani. Nan take muka kira injiniya, dama Gwani Hadi shine injiniya. Nan take ya canza design din wajen, ya fitar da studio na Alƙur'ani har da ɗan guest chalet, wanda in gwani Misbahu zafin kan da ya dame shi, za mu ɗauke shi mu kai shi Jos. Ka san mun Jos ba ma buƙatar AC, kuma akwai dankalin Turawa. Duk wani musabaka in suka je ba sa son su dawo. So da haka za mu ɗauke shi mu kai shi, zai je ji national iska da sanyi, ba na AC ba, ya shiga ya yi karatunsa, kuma ya dawo ya kwanta da iyali, gobe ya sake shiga. To gaskiya mun yi wannan, alhamdulillah, project ɗin gwani Sani ma ya shiga ya gani. Kusan za ne ɗan kwangila da zai fara studio din, kuma za mu samu international standard insha Allah. Ba ka buƙatar speaker ko ka riƙe speaker, kana zama sai dai speaker da ya ko kuma ka fara karatu. Alhamdulillah, da irin sauti, in ka canza sautin ka za ta iya gaya maka kasa kada da kan sautin ka. Kun san technology ɗin nan yanzu an yi nisa da yawa. So da haka insha Allah mu ma muna initiating wannan, sannan ba za a yi wannan da muka zo da shi ba, da haka za mu ba da ni da duka gwanaye, ba ni kaɗai ba, duk gwanayen da suke wannan wajen, mun ba ku miliyan 5 insha Allah a fara wannan abu da shi. Idan wani abu ya taso kuma za mu ci gaba da shiga. Da haka da wannan muke addu'a Allah ya ƙara mana san Alƙur'ani, Allah ya bamu da Alƙur'ani. Sannan muna shelantawa, ya kamata na yi shi unofficial, amma zan yi shi kowa ya ji. Gobe insha Allah bayan azahar za mu kai ziyara da mu da dukkan manyan gwanaye da suka zo wannan waje, irin su gwani Sani, su gwani Tahir da su gwani Aliyu Bakura da sauransu, a mu'assasa ta su gwani Babu bayan sallar azahar. Duk wani gwani da ya ga yana da dama muna gayyatar sa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya, yake ahlul duthuri bil ujuri, dhahaba ahlul duthuri bil ujuri. Muna ganin wani Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya tabbatar da wannan ɗin da wancan baki da Allah kuma ya ƙara arziki, kuma ya ƙara tabbatar da digadigai wajen hidimar Alƙur'ani. A wani ya tafi, insha Allah akwai award da aka tanada na recognition akan hidimar sa ga Alƙur'ani, wanda Ahlul Qur'an TV na Ahlul Qur'an TV da Dhikrul Hakim za su gabatar da Wani Sadiq, Wani Sadiq Siddiq, Wani Hadi Zanka, Wani Tahir Idris
Naim.
Gwani Dr. Ibrahim Ilyas.
Wasu shaida gwani karɓar wannan shaida wata insha Allah ta'ala, gwani Misbahu Tijjani Rabi'u, darakta na mu'assasa,
zai gabatar shaida ce akan abin da yake yi na hidimar Alƙur'ani. Allah ta'ala ma shaida ne akan abin da yake. Gashi nan Ahlul Quran TV in collaboration with Dhikr Hakim Foundation suke gabatar da wannan recognition ga gwani Muhammad Adam Alkali ON, garkuwar gwanayen Alƙur'ani na Najeriya baki ɗaya. A wannan rana na gabatar da wannan taro na National Quran Conference ga August 48. Wannan kyakkyawan shaida ce akan gamsuwa da hidimarsa ga Alƙur'ani da kuma fata na cewa Allah ta'ala ya yaukaka arzikinsa, ya ƙara buɗe ƙirjinsa, ya ƙara masa hidima ga Alƙur'ani da ƙaunar makarantar Alƙur'ani. Kamar yadda na faɗa ɗazu, wani babban abin da yake faranta masa a rayuwa, kamar yadda suka gaya mana, kuma mu ma muka gani, shi ne ya kyautata wa makarantar Alƙur'ani.